Yawun kare ne kadai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Haka ba a haɗawa da yawun alade, ba a haɗawa da yawun wani abu, duka dukkan su wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗa ba, su suna cikin babin najasa ne mutawassita, wankewa kawai guda ɗaya ya isa. Kuma a bincike na kimiyya da ya tabbatar da waɗannan abubuwa na ƙwayoyin cuta da suke cikin kare, a kare kaɗai aka samu daga cikin dukkan dabbobi wanda suke da ƙarfin da ƙasa ne kaɗai ke iya kashe su. Ina ji na karanta muku a lokacin da muka yi wannan karatu. Duk abin da ka sa na sabulu ko chemical ko wani abu na zamani don ya kashe su, ba zai kashe su ba sai ƙasa. Kusan wannan ƙasar tamu da kuke ganin ta tana da abubuwa da yawa na sirri da Allah ya ce minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ƙasa ta wuce duk yadda kake tsammani. Saboda wato shi kare yana da waɗansu sinadarai a jikinsa wanda babu wata halitta da take da irinsa. Bari ba ku misali akan bincike na kimiyya da aka tabbatar dangane da fatar kare, fatar jikin kare, skin ɗinsa. Duk wani abu, duk wata halitta, ɗan adam ko dabba da yake da rai a jikinsa, jini ke yawo. Idan aka sa shi a wani wuri ya kwanta ya daɗe, sawa'un katifa ce, sawa'un ƙasa ne, sawa'un so da dukkansu za su koma ƙasa. To dole sai ya maile wannan abun, sai ya so ya dafe shi, ya ja shi, ya komar da shi ƙasa. Shi yasa za ga aka ɗora majinyaci dole a rinka jujjuya shi, in ba ka ba jikinsa zai yi ta dafewa a jikin wannan abun da ya kwanta shi. Yara ka zo ka shimfiɗa mutum ka ajiye shi ka bar shi a wurin haka kawai, ba zai yi ta zama ba. Dole sai ya zo wata rana ka zo ka samu babu, sai wannan abun ya cinye shi saboda ya koma ƙasa ɗin nan da wa fiha nu'idukum. Shi yasa kai zaka ɗauko gawarka ka je ka sa ka rufe, amma in ka zo zuwa wani lokacin ka zo ka cire, ba abin da zaka samu, ƙasa ce take cinyewa. To amma kare Allah ya sa yana da waɗansu sinadarai a jikinsa da suke sa irin wannan abun shi kuma ba cikin sauƙi yake cin na kare ba. Shi yasa aka tabbatar da wannan a cikin Alƙur'ani da Allah maɗaukin sarki ya ba da labari akan Ashabul Kahf, cewa waɗannan mutanen gaba ɗaya da suke su bakwai ɗin, wa nuqallibuhum zatal yamini wa zatal shimal. Allah ya ce mun sa muna jujjuya su ta dama da ta hagu. Mala'iku aka sa suke wannan aikin shekara 309 nan da suka yi. In suka kwanta ta nan sai a sake juya su ta nan, saboda in aka bar su, duk da cewa Allah ne yake su kwantan, amma ɗabi'ar da Allah ya sa wa ƙasa, wannan dutsen zai sa ya cinye su, fatar jikinsu za ta maile. Sai Allah ya sa ana jujjuya su saboda nan ya huta, iska ta ɗauka ta yi, daga baya a sake juya su. Amma karen sai Allah ya ce wa kalbuhum basitun dhira'ihi bil wasid, amma karen su shi ba a juya shi, yana zaune a ƙofar shiga kogon, yana zaune haka, ya ɗora ya yi haka. Tun da suka shiga shekara 309 shi ba a juya shi ba, amma an zo an samu hadda karen. Sai a gano ashe kare yana da wannan sinadarin, to duk jikinsa yana da shi. Shi yasa a cikin yawunsa akwai abin da sai ƙasa ce kaɗai za ta iya kashe shi. Ina fata kuna fahimta. Don haka yana da waɗansu abubuwa da Allah ya sa wanda sauran halittu ba su da shi. Shi yasa ba za ka ɗauki wannan hukuncin ka ɗora akan alade kamar yadda wasu masabobin suke yi, cewa sai a yi kiyasi, tunda aka ce kare to ya alade ya fi kare. A'a, manzon Allah su ya san sunan alade amma ya ce kare. Don haka kare ne kadai ya shafi wannan, banda kyanwa, banda komi sai kare. Wallahu alam. Na'am.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Allah shiga fata yana tambaya guda biyu dangane da jini.
Na'am.
Shin akwai wani jinin da yake da cutarka wanda mutum ya ga dama zai wanke ko?
Na'am, kana tambaya akan jini, shin najasa ne ko ba najasa ba ko me? Wannan matsala ce da na so a ce mu karanta ta a cikin wannan babin, amma malam bai kawo hadisi ko ɗaya ba akan maganan jini. Ni kuma ba na so in yi azarbabi in shigo abin da ba a kawo hadisi a kai ba. Dama na so sai dai shigo a cikin tambayoyi. To amma ba ku yi tambaya a kai ba, sai gashi kuma yanzu an yi latti. Malamai sun yi saɓani akan shin jini najasa ne ko jini ba najasa ba ne.
Bayan sun yi ijma'i cewa jinin haila najasa ne, jinin nifasi najasa ne, jinin istihala najasa ne, don manzan Allah sallallahu ya ce a wanke. Amma jinin rauni a jikin mutum shi kuma mai hukuncinsa? Nan akwai saɓani. Jumhurin malamai, wanda wasu malamai sun ce ijma'i ne ma, don duk almazahibul arba'a fatawarsu shine jini najasa ne, kuma idan ya taɓa jikin mutum ko tufafinsa sai an wanke. Idan likita yana aiki ya tattaɓa jini sai ya wanke. Idan mahauci yana aiki jini ya tattaɓa shi sai ya wanke wannan kayan ko ya cire. Kana fahimta? Amma waɗansu malaman, kamar malaman zahiriya, kamar wasu daga cikin malamai su Imamu Shaukani, kamar Malam Muhammad Nasiruddin Albani da waɗansu malamai suna gani jini ba najasa ba ne. Suka ce na farko Allah da kansa bai ce najasa ba ne. Su jumhur sun ce annabi Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna ma harrama alaikumul maitata waddama wa lahmal khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bihi wal munkhaniqatu, ba nan ba, ta cikin suratul an'am sai Allah ya ce fa innahu rijis. Qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maitatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijis. Allah ya ce wannan kan kazanta ne. Sai Allah ya ce da mushe da alhanzir da jini, jini mai tsartuwa. To tunda Allah ya ce kazanta ne, da haka najasa ne. Wannan waɗansu malamai su Imamu Nawawi, su waɗansu malamai sun ce ma an yi ijma'i akai. Daga baya ne waɗansu suka zo suka ce ba najasa ba ne. Daga baya waɗansu malamai suka zo suka lura da waɗansu hadisai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, jini ya taɓa mutum kuma ba a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a wanke ba. Akan je jihadi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, za a sassari mutane, za a yi mutane raunuka, za ka ga an ce a wanke abin. Shi kansa Annabi jini ya yi ta zuba, aka yi ta wankewa, aka yi ta ƙoƙari ya tsaya. Amma ba za ka ji hadisin da aka ce Annabi ya ce ku wanke jinin nan kafin a yi sallah saboda najasa ba ne, irin yadda yake faɗa akan fitsari. Kuna fahimta? Sannan kuma suka ma ruwaito yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya tashi yana gadin su da daddare, sai tashi yana sallah, sai su kuma abokan gaba suka fara harbo kibau, shi kuma ya tsaya yana gadi kuma yana sallah. Ka san sahabbai in suna sallah, aka harbo kibiya can sai ta cake shi, sai aka yi cire, sai ci gaba da sallarsa. Aka sake harbowa kyam, sai cire, sai ci gaba da sallarsa. Duk jini ya jijjika shi, sai da ya gama raka'ansa biyu tukunna. Daga baya sai aka tashi, sai aka yi zo a yi binciken ya za a kai hari, ya za a yi kaza. Ya ci gaba da sallah, jini na mene? Na zuba. Suka ce inda jini najasa ne, da ko da ba don tsoro ba zai yanke don a wanke najasa. Kuna fahimta? Don haka wannan dalilan sai yasa suka ce jini ba najasa ba ne.
Sai na biyu kuma malam.
Ka ji ra'ayi guda biyu, wanne ne ka zaɓa ciki? A'a, na ruwanka.
To malam
Wanne ka ɗauka a ci, wanne ne ka ji maka ya fi kwanta maka a rai?
To ni na an yi min allura sai na ga jinin da ya zuba jiki.
A'a, yanzu ina tambayan ka, su ma jumhur sun ce banda ɗan kaɗan. Suka ce wannan mutum da duk wanda zaka ji an faɗa ɗan kaɗan ne, amma in yayi yawa audaman masfuhan mai tsartuwa, wannan najasa ne. Amma ɗan kaɗan nan sun yi ijma'i cewa wannan yu'fa an yasiri dam.
To na tsaya kayan ba na jasa ba ne.
Ba najasa ba ne gaba ɗaya, shine ra'ayinka. To Allah ya saka da alheri.
Malam, ga na biyun dai da Allah ka yi haƙuri dai.
To.
Dangane da maganan na ga waɗansu suna da kuɗin cizo da yawa. Za a ga jinin kuɗin cizo, jinin kuɗin cizo mutum su kansu. Ya ne?
To ai duka gama faɗa, ka ce kai ka tsaya ba najasa ba ne, kuma kana tambaya na kuɗin cizo. Ai tunda ka ce ka tsaya cewa kai a fahimtan ka ba najasa ba ne, ko a wurin jumhurin da suka ce najasa ne, idan dai na kuɗin cizo ne ɗan kaɗan wannan ban da shi, ko wanda aka yi maka allura ya fita ban da shi, ko wanda za a ɗan ga ɗigonsa a jikinka ban da shi, ban da irin waɗannan jini mai yawa ake faɗa. Amma ni a fahimta ta, kai fa kana iya riƙe taka fahimtar, ban hana ka ba, amma ni a fahimta ta in dai jini ya yawa a wanke kawai najasa ne. Kuna fahimta? A wanke kawai najasa ne in dai yayi yawa. Amma irin wannan ɗan kaɗan ɗin, wannan dama malamai sun yi, saboda kawai ni wannan ina gamsuwa da cewa in dai har aka ce wato Jumhurin malamai sun taru akan abu. Wanke wannan ba wata wahala ba ce. Kawai ni dai a gani na, ni zuciyata ba za ta nutsu ba, ina ganin jini kaca kaca a ce kai sallah da shi a haka. Wallahu a'lam.